Barkamu da dawowa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye a zango na biyu, inda muke tare da Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, ɗan kasuwa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da za mu duba muhimman batutuwan da ke ɗaukar hankali a nan gida Najeriya. Alhaji Abubakar Lawal, muna maka barka da shigo a cikin filin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Alhaji Abu, kai tsaye bari mu fara batun mafi ƙarancin albashin nan. A cikin wannan sati, zaman majalisar zartawa wanda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta, an yi zaton cewa nan ne zai yi magana kan abin da ya shafi mafi ƙarancin albashi da za a baiwa ma'aikata na ƙasar nan, musamman na gwamnatin tarayya. Amma sai aka ce abin da bature ke ce masa step down. Sai ma jingina wannan takarda da aka kai, ya ce ba yanzu ba, saboda sai yana buƙatar isasshen lokaci ya yi tuntuɓa ya ga nawa ne ƙarfin asusun Najeriya, nawa ne za a iya yin ƙarin albashin, nawa za a iya ba ma'aikata. Kuma tunda abin ya shahi da kuma ana so jihohi su ɗauka, ƙananan hukumomi su ɗauka, jiha yanayin ƙarfin kuɗin ta. Don haka dai abin yana buƙatar wai abin da ake cewa consultation, a tuntuɓa ƙwararru. Ka san tun bayan da aka cire tallafin man fetur, halin da ma'aikata suka tsinci kansu, wani albashin nashi baki ɗaya jimla bai isa transport ba, abin da ke cewa kuɗin sufuri. Ya kake kallon, yasa kake ganin shugaba Tinubu ya ja kafa, amma yanzu ya ce wai a bashi, ya yi demanding consultation, ya je ya ƙara tuntuɓar masana, har yanzu ba a samu mafi ƙarancin albashi ba a Najeriya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, ya ta wannan al'amari na wannan turka-turka da ake ta fama da ita tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago da ma'aikata. Wannan al'amari wani abu ne wanda ke da sarƙaƙƙiya. Sarƙaƙƙiya in the sense of abin da zai baka mamaki ya kuma ɗaure maka kai ga al'amuran ƙasarmu Najeriya. Ni ina mamaki, kamar yadda ka faɗa, ka ce wani abin da ake biyan shi yanzu bai ma ishe shi transportation ba zuwa wurin aiki.
Kuɗin duka in kai jimla.
In kai jimlar su ka haɗa albashin duka, bai ishe shi ba transportation zuwa wurin aiki. Kuma abin da zai baka mamaki ya ɗaure maka kai, mutanen nan, ko kuma in ce gwamnatin nan, ranar da ya cire tallafin man fetur ɗin nan, duk wani tunani ko wani shirye-shirye ko wani tunanin tausaya ma wani bai zo masa a cikin rayuka ba. Bayan mutanen nan sun zo sun tafka wannan a
Amma ba a gani kamar dama tunda ba a baje da shi shugaba Buhari bai baje da kasafin kuɗin ba da ya karɓa, don haka shugaba Tinubu na da hujja da cewa ba tallafin mai?
Ai shugaba Buhari ba budget ke bai ba da
tallafin mai.
Tallafin mai ya dai na rabin shekara da ne cewa gwamnatin da ta zo ta tsara yadda za ta yi.
ta tsara yadda
To ko mu tunaninmu, idan gwamnatin ta zo, ko da tana da tunani na ta janye tallafin mai, na ɗauka za ta tsaya ta yi tunani, ta yi nazari, ta ga advantage na cirewa da disadvantage na cirewa.
A kalli muhimmancin cire ko
da kuma rashin muhimmancin Ko da abin ko abin da zai haifar a ƙasa.
abin da zai haifar. Wato dai a shiga ofis a tattauna da
Yawwa, a yi ministoci a zanna a gane matsaloli, ita gwamnatin sabuwa da ta shigo ta gane meye matsalolin me ke cikin matsalolin ƙasar, meye matsalolin gwamnatin, ta san ta tsara abin da ya kamata. Sannan in ta ga akwai yiwuwar ta janye tallafin, sai ta janye. In kuma ta ga janye zai zama illa, wannan kuma ta san menene matakin da za ta iya ɗauka.
illa, To kawai sai aka
Sai kawai yana a wurin da yake Kan drum inda aka rantsar da shi, kawai ya sanar cewa ya janye tallafin man fetur.
kan drum. To ana daga nan ma sai ce to yanzu ga ƙarancin albashi.
Thank you very much. Kaga daga nan sai ce kuma abin da zai baka mamaki, mutanen nan bayan sun ce sun janye tallafin man fetur, aka dawo aka fara wannan fitina tsakanin gwamnati da ƙungiyar kwadago.
ƙungiyar
Suka zo suka yi lallashi ƙungiyar kwadago da su da jihohi, suka ce za su ringa biyan ma'aikata naira 35,000 a sama albashinsu.
Tallafi.
Tallafi kamin a cimma matsaya game da maganar mafi ƙarancin albashi.
mafi
Amma unfortunately, da ita gwamnatin tarayya da jihohin, wai wannan kuɗin ma sai ya gagara
Sai an yi wata 2.
Sai an yi wata 2 ko 3 sannan a jefa ma'aikaci na wata ɗaya. Shin wai iyatawa wannan wani irin tausayi ne wanda shugabanninmu ba su da shi a Najeriya? Yanzu kai ka gaya mana.
Amma ka san bashin da ake bin Najeriya ya kai tiriliyan 121. In gwamnati ce za ta taba ma'aikata kuɗi.
Bashin da ake bin Najeriya iyatawa wanda ya kai tiriliyan nawa ka ce?
120.
120 wanda ake bin Najeriya. Gaya mana bashin da talakan Najeriya, gaya mana abin da talakan Najeriya ya amfana da shi a cikin bashin, ko gaya mana abin da shi ma'aikacin da ke wahala ya amfana da shi a cikin bashin. Su suka ciwo bashin su, su suka san yadda suka yi da kuɗaɗen su da suka ciwo bashin su.
To yanzu so kake a ci gaba da ciwo bashi a ta biyan ma'aikata wannan koko?
Ai albishirinka, ai kamar magana tallafin janye magana tallafin man fetur din ne. Lokacin da ake cikin maganar tallafin man fetur din ake a wannan, sai a ce ai wasu tsirarun mutane ne a ƙasar Najeriya suke amfana da wannan tallafin, suke kwashewa ko suke amfana ko wani abu makamancin haka.
suke Ma ya koka.
Amma sai da aka janye shi sannan sai ɗan Najeriya ya gane cewa ashe kowa, ashe har har wanda ke ƙauyen ƙayo yana amfana da wannan tallafin man fetur.
wanda ke ƙauyen ƙayo, To amma Alhaji Abu, ni abin da ya ɗaure man kai game da shi shugaba Tinubu, ya ce wasu sun yi kuɗi da wannan tallafin man fetur da ake biya wancan gwamnatin, har ma sun fi ƙarfin gwamnati. To wai yanzu ina suke? Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa da na kira wani hira da shi, injiniya ya bagi Sosani, ya ce wane ne shugaban kamfanin mai na NNPC na Najeriya, Mele Kyari lokacin Buhari? Ya ce wane ne kuma yanzu?
Yanzu.
Eh, so ya ce to abin da ke ɗore mai kai, to ya aka shi shugaba Tinubu da ya kuka da ya ce wasu sun yi kuɗi har sun yi ƙarin gwamnati, har yanzu ba a kama su ba? Ban sani ko kai ma wannan abu yana daga cikin.
Su wane ne waɗanda suka fi ƙarfin gwamnati? Ya hito ya gaya mu su wane ne waɗanda suka amfana da kuɗin suka fi ƙarfin gwamnati. Ai waɗanda suka amfana da kuɗin ma in sun fi ƙarfin gwamnati har yanzu suna nan liƙe da gwamnatin shi.
To ya san su kenan?
A to wannan shi za mu tambaya, ai ba mu muka faɗa ba, shi ya faɗa. Mu abin da dai muke ƙara faɗa cewa tallafin man fetur da ake magana, kowa ya gane yanzu cewa da ana Shi ne ƙashin bayan ƙasar nan, kuma cire shi shi ne ya ƙara saka wannan ƙasar cikin masifa da bala'i.
shi ne ƙashin bayan ƙasar nan. To amma Amma kuma in ka kalli biliyoyin kuɗin da ake kashewa da sunan tallafin da waɗanda ake zargin suna cacewa, an gwada ƙasar bata da ƙarfin da za ta iya ci gaba da ciwo bashi tana biyan wannan tallafi.
tashi hankalin da muke ciki.
Shi yasa shugaba Buhari ya karatun ta natsu, ya ce kai, abin nan ba zai bari in yi bakin wanda zan yi. Idan aka ce za a ci gaba da biyan wannan tallafin, IMF, bankin bada lamani na duniya, World Bank, bankin duniya da ke bada rance, duk ya ja kunnen ƙasashen mu na Afirka da irin su Najeriya, ce ku kada ku sake ku ci gaba da biyan wannan tallafi, saboda in kuka ci gaba bashi zai muku ya hau wuya ku gaza biya. Amma Alhaji Abokan hanka an sanin tambaya, abokin tattaunawa ka riga ya shigo, za mu je hutun takaitaccen lokaci domin ba shi dama shi ma ya shigo ya zanna. Ku dakace mu, muna dawowa. To madalla, barkamar dawowa. Yanzu kuma kai tsaye bakonmu na biyu, Alhaji Sharif Salisu, shugaban manoma tsamiya da dabino na Najeriya, ya riga ya shigo cikin wato ɗakin watsa labaran namu, mana tare shi. Alhaji Sharif, na maka barka da shigowa.
Yawa, barkan ka dai mallam ya.
Alhaji Abubakar Magayaki, zan koma gare ka kafin mu tafi hutu mu shigo da bakonmu na biyu. Mun hira da wani ɗan takarar shugaban ƙasa nan na jam'iyyar ADP, Injiniya Yabagi Sani, wanda shi ma masanin harkokin man fetur ne a Najeriya. Ya ce abin da ya ba shi mamaki, wa'annan mutane da shugaba Tinubu ya koka da su sadda ya jawabi na ranar independent da aka samu yancin kan ƙasa harkon da ya fara yi, ya ce akwai wasu mutane sun yi kuɗi da harkar man fetur har ma suna nema su yi ƙarfin gwamnati, don haka ya cire wannan tallafi zai maganin su. Amma ce har yanzu ba a maganin su ba. Shi kan shugaban kamfanin ma na NNPC na wancan lokacin da ƙarƙashin shi duk tallafin da aka biya, in ma tallafin ne ƙarƙashin shi aka biya har yanzu. To ya abin yake kai wajen ka?
To ni kullum abin da yake bani mamaki kuma yake ɗaure mana kai a ƙasarmu Najeriya. To ni mutanen nan, idan ana ta magana tallafi, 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 ko an cire tallafi, ko an cire tallafi, shi abin tambaya, wai menene dalilin da yasa aka cire tallafi a Najeriya wanda suka faɗa?
Saboda bashin da za a ci gaba da cewa, ka san bankin bada lamuni na duniya da World Bank duk sun ba duk ƙasa sun ba da shawara cewa
Mun yadda saboda yanzu da aka cire tallafi iyatawa, wannan cire tallafin wani alheri ya haifar ma talakawan Najeriya?
To talaka, ai gwamnati ita ke seta ma talaka alƙibla. Yanzu dole kaga in zirga zirga ce.
Ni tambaya.
Inda bai kamata ka ɗauki mota ka tai ba, Kaga dole ka aje mota, saboda kila ana cewa dama wai
Idan ka aje mota a Najeriya inda bai kamata ka da mota ba, bisa me zaka tai? Kasa zaka tafi? Ai na ɗauka idan ana magana inda aka ci gaba kenan, inda kila ke da hanyoyin jiragen ƙasa, you understand, in ana neman irin wannan sauƙaƙƙin abubuwan da kake Ko hanya mai kyau, ko wasu abubuwa waɗanda za su sauƙaƙa amfani da wannan hanyar man fetur.
Ke da tsaro. Da ko hanya mai kyau. Ba 'yan bindiga kuma saman hanya.
Babu ko 'yan bindiga bisa hanya, in dai ba ƙasa za ka kama hanya ka tai ba. In dai yanzu a wannan cire tallafin man fetur a Najeriya, in dai ba tahiya za ka yi ka taka ka ba, ita ce kawai in kana iyawa kila za ka tafi ka samu sauƙi, in kana iyawa kenan, in ba a tare ka ba, aka ɗauke ka, aka yi daji da kai, ko aka halbe ka, ko aka yi maka wani illa.
Ko in nan Abuja ne a ƙwace ma waya.
Ko in na Abuja ne a burma, sai ma an burma ma ƙasar na ƙwace waya. Ba ai ba ma Abuja kawai ba, anywhere.
Duk biranen Najeriya.
Duk biranen na abin da ke faruwa kenan, ba Abuja ba kawai. Shi wannan tallafin man fetur da aka cire, mene ne amfanin cire shi, ko me ya haifar ma Najeriya? Ai mun ɗauka suna yanzu mun ɗauka misali kamar da suke cewa bashi ya yi ma ƙasar Najeriya yawa, hatta ci tana ne Ya kai wuya.
Ya kai wuya.
Za su janye tallafin man fetur saboda kuɗaɗen da ake biya na tallafi za a yi amfani da su domin amfana ma ƙasa da talakawan ƙasar Najeriya.
An yi alkawalin idan aka cire kuɗaɗen tallafin man fetur ɗin nan, za a bunƙasa ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya ma shugaba Tinubu ya ce ya lalace, za a tallafa mashi, sannan a sayo motoci masu amfani da gas a raba ana ɗaukar mutane.
Iyatawa, waɗannan abubuwan duk da ka lissafa, da fannin ilimi, da fannin lafiya, da fannin motoci, yau cire tallafin nan mun wuce shekara ɗaya.
Motocin na gas.
Gaya mani guda ɗaya daga ciki, ka gaya min guda ɗaya tal daga ciki Wanda ya tabbata a Najeriya yanzu.
wanda ya tabbata. A yanzu kai baka gani ba.
A ni ban ashe san tambaye ka, ilimi ne aka gyara a Najeriya, ko harkar lafiya aka gyara a Najeriya, ko harkar a zirga-zirga aka gyara a Najeriya? Wani aka gyara daga ciki?
Ko motoci masu gas ɗin hayan
Ko motocin masu gas ɗin kaga suna yawo a Najeriya? Iyatawa, ina ilimi yake a Najeriya?
Yanzu a taƙaice kana nufin kuɗaɗen da aka ce na tallafin mai, wanda a cikin wata ɗaya ma an tara ya kai tiriliyan 1.
Thank you very much.
Kai baka ga inda suka yi ba.
A shi ne ai na ce ina suka yi, ga fannin ilimi suka tafi, ko ga fannin lafiya suka tafi, ko sun tafi ne a fannin
To bari ni na san Na san wani ɓangaren, bari in tambayi Alai Sharif Salisu, shugaban masu noman tsamiya da dabino.
Zirga-zirga.
Da shugaba Tinubu ya cire wannan tallafi, ya baiwa gwamnoni naira biliyan 5 5. Ya ce biliyan 2 kyauta ce a je a raɗa raɗaɗin talauci, biliyan 3 kuma ba shi ce daga baya gwamnoni da hankali hankali a ringa cira cikin asusunsa a biya. Kana yawo ƙasashen nan, Alai Sharif, kana gani gwamnoni da aka ba su wannan biliyan 5 5, ya kaji sun yi da wannan kuɗaɗe?
To, jama'a, assalamu alaikum. A gaskiya idan aka ce yau akwai matsala, wanda kowa kowa ya san da ita akwai matsala.
Kamar ya?
Matsalar da ake magana a nan shine ka ce tallafi, an cire tallafin mai, raɗaɗin kowa yana gani kuma yana ji a jikinsa a zahiri, ba baɗini ba ne. Shugaba Allah ne ya ba mu shi. A matsayinmu na 'yan ƙasa dole ne mu masa addu'a, mu masa uzuri a inda ya kamata mu masa uzuri, mu ƙalubalanci abin da yake yi a inda bai yi daidai ba. Don haka ɗan adam ajizi ne, tare yake bai cika goma ba. Duk duniya dai ba tambayar da kamun ba kenan, amma ina so in ɗauko ansar tawa daga ƙasa ne kafin na zo nan. Duk duniya ba ƙasar da ba ta tallafawa talakanta.
Tsari na subsidy.
Na subsidy ba wai lallai sai ta harkar mai ba. Tallafin ilmi, harkan gina gidaje, ya danganta, ko kiwon lafiya, ko tsaro, ko ruwan sha, Ko harkan noma.
Ko kiwon lafiya. Ko wutar lantarki.
Ba ƙasar da yau kowace ƙasa tana la'akari ne da abin da talakan ƙasar suka fi amfana da shi.
Sai ta tallafa musu.
Menene? Sai ta tallafa musu domin me? Don su samu sauƙin rayuwa. Abin cuɗe ne in cuɗe ka ne. Shi talakan Najeriya yakan biya haraji au a abin da yake saidawa ko abin da yake saye. Yau Saboda akwai bayan VAT, Duk abin da ka sani akwai VAT a ciki.
Saboda akwai VAT ɗin nan. In ka sai gwangwanin madara yanzu akwai VAT.
Wannan haka yake.
Bayan wannan, yau in ka tashi kana da abun hawa, ko ma mu ayyana ma baka da shi, ka tafi kasuwa, in ka zo shiga wani gate din sai ka biya, musamman irin wasu kasuwanni na namu na nan, manyan Kasuwanni na birane, ka gane ko?
Manyan kasuwanni na birane.
So Kai ko yadda kake ɗaukan daga cikin guminka ka biya haƙƙin gwamnati, to kai ko ya magana haƙƙinka da ke kan gwamnati? Yau idan kana so ka sha ruwa a ƙasar nan, sai ka saya da kanka. Yau idan Wutar lantarki dama ga shi ga yadda ake ba ma babu wutan ma, babu wutan ma, amma a duk da haka ko da kuɗinka ma kana da shi kana buƙata, ba za ka same shi ba.
Wutar lantarki. Da kuɗinka sai da rabonka.
Kiwon lafiya, yau ko kai ko iyalinka suka yi rashin lafiya, za ka je asibiti sai ka biya. Tsaro, in kana so ka samu ka kwanta idon ka biyu a rufe, sai ka ne ka je ka nemi security ka sa a gidanka, in kai mai hali ne.
Sai
In ko baka da hali, sai kun yi gidauniya a unguwarku, kun samo yan banga su waɗanda za su rinka yawo a kanku da dare don su samu su yi bacci.
Kuna haɗa kuɗin albashinsu.
Kuna haɗa kuɗin albashinsu a cikin tsanani da ake da shi ɗin, ko ba haka ba? Ka biya don me? Don ka samu ka kwanta ka yi bacci. Yau ɗanka in ya fita ya tafi makaranta, baka da kwanciyar hankali sai ya dawo gida. To duk wannan haƙƙin gwamnati ne a kanka. Kai fa haƙƙinka na gwamnati wanda shine harajin nan da mata biyayya ka yi ita ko In an yi doka, ka bi doka.
An yi doka, ka bi doka. Ba karya doka.
Ba karya doka. In ma kuma ka in ma kuma ka karya dokas, har in ma mu'ayyana ka karya doka, ai saboda dan adam gardama ce da shi.
Kana ne yanzu 'yan Najeriya duk sun yi ma gwamnati
Allah da ya halicce mu haka, kuma shi yasa ya sauko mana da dokoki, ko ba haka ba? To yau in ka karya dokan ma, ai kai a matsayinka na ƙarami ka karya doka sai a hukunta ka. Amma manyan barayin waɗanda mu muke zaɓen su, mu zaɓe su don su je su mana sata, su yi amfani da mu iwa tsani, su taka su kai ga matsayin da suke buƙata. Gwamnoni da kake cewa an ba su kuɗi biliyan 5, ka fahimta?
Biliyan biyar biyar.
Ai ma abun kunya ne, abun takaici, saboda muna ɗaukan, muna koyi ne da salon mulki irin na Amurka, ko ba haka ba?
Mai shugaban ƙasa mai cikakken iko.
Mai shugaban ƙasa mai cikakken iko. Amma duk wani gwamna da yake gwamna ne na jiharsa, shine shugaban wannan jihar, kuma shi ike da cikakken iko
a jiha.
Don haka Ubangiji Allah ya albarkaci Najeriya da duk abin da muke buƙata na arziki, albarkatun ƙasa, filayen noma, ruwa, duk abin da ƙasa za ta nema don ta haɓaka, arzikinta ya haɓaka, Allah ya bamu.
Komai ma.
Duk abin da ake amfani a sarrafa ya zama dukiya.
Kuma duk abin da a sarrafa ya zama dukiya, Allah ya bamu. Kuma in ka zo ka tsaya ka duba, a musamman muna ina magana ne yanzu kan gwamnoni. Gwamnonin nan da su haƙƙin mutanensu, jama'a su suke ƙarƙashin su, kuma su ne shugabannin wannan jihohin, maimakon su mai da hankalinsu akan menene, wani irin arziki ne na ma'adanai Allah ya bamu a jiharmu wanda za mu yi ƙoƙari mu fito da shi, jama'ar mu su amfana, mu bunƙasa, jiha ta samu kuɗin shiga, abinda ake kira IGR, shine IGR, internal generated revenue.
Jiha ta samu dai kuɗin shiga. Abinda ke state internal revenue.
Mu mai da hankalinmu akan wannan. A'a, babu. Saboda Ba wai basirar ce babu ba.
Gwamnonin ba su da wannan basira.
Ai yanzu shekara 4 ɗin nan, in ka kwanta ɓari ɗaya, kafin ka juya zaka je an ce ma shekara 3.
Wannan haka yake.
Ana magana ta hudun, kuma suna ƙoƙarin ya za su yi su zarce. In ko dama shekarar su ce ta ƙarshe, to suna tunanin waye za su ɗauko su kawo ya gaje su don ya cover ayyukan abubuwan da suka yi.
cover zai rufa masa asiri. Wannan right.
Mun ƙi mai da sun ƙi mai da hankalinsu akan wannan. Yanzu duk ba ma inda abun zai tada ma hankali, musamman gwamnoninmu na arewa.
Ba su da dabara ta samar da kuɗaɗen shiga na cikin jiha.
Waɗanda ba wai dabarar ba ce, ba sa mai da hankalinsu a kai. Ai yanzu ka je musu, ai ba dabarar ce babu ba. In ka je duk ilimin akwai, dabarar akwai.
Ko ilimin da
No, akwai abin da ake kira da turanci sincerity of purpose, shine ba sa da shi.
Ba su tunanin al'ummar su.
Ba wai Al'ummar su, ya za mu yi mu taimake su. Yau a ce ta inda turawa suka fi mu, ba wai muna ƙoƙari mu ce muna koyi da su ba ne, a'a.
Amma dai kula da rayuwar bil'adama.
A zahiri yau bature Masha Allah, bature a zahiri abin da yake buƙata yau a ce ya bar suna, akwai abin da ake kira ya kafa tarihi, akwai abin da ake cewa legacy.
Ya kafa tarihi.
Yau ni na fara yin abu kaza. Jiya wani ya turo min video a WhatsApp, a ko Qatar ko Kuwait, sun yi wata mota wacce take amfani da man da aka samo daga ɗan dabino.
A dabino yana da mai?
Dabino sosai, ɗiyarsa, seed ɗinsa ba, sosai ma kuwa. An fitta shi, an yi diesel da shi, an fidda shi, an fito da shi, maikon da yake ciki Aka yi amfani da shi, aka sarrafa shi, ya zamanto mai. Ga motar nan tana tafiya, ina da shi a wayata, zan nuna ma.
To so ma da sai mota mai amfani da man gyaɗa
ke. Lahiya lau sosai ma ku. Ai abin da kake da shi shine makaminka ai. To amma mu man da Allah ya bamu a Najeriya, ina ganin cewa ba wai albarka ya zame mana ba, ba alkhairi ya zame mana ba, sharri ya zame mana. Don me? Don kowa duk ya sa an manta.
Duk ya sa an manta da sauran
Yanzu haka ko makarantun mu kaje, in zaka je ka samu yanzu dan sakandare wanda yake aji shida, shekara ta ƙarshe zai tafi jami'a, sai ka ce masa ai menene ake nufi da dalar gyaɗa da aka yi a Kano, wallahi bai santa ba.
Dalar gyaɗa?
Eh, bai santa ba. In ma ka ce masa dala pyramid haka kawai, sai ya rinka tunani Pyramid of Egypt. Babu ita. Gwamnatin da ta shuɗe ta
Yanzu dai man fetur da ya zama ma Najeriya sharri.
Zahiri.
Saboda ainihin
Ƙwarai da gaske. Yanzu a jiha ka je Kano, ka je Adamawa, ka je Zamfara, ka je Naija, duk wata jiha da ka sani, ka je Taraba, duk wata jiha da ka sani take arewacin Najeriya, wallahi azim ai suna da ma'aikatu waɗanda suke kula da wannan. Muna da wa'annan abubuwan a ƙasa suna kwance. Kai mu ma bari ba mama da komai, ƙasa fa da Allah ya bamu, arable land da Allah ya bamu wacce za mu iya nomawa.
Filin ƙasar noma.
Fili ƙasar noma da muke da shi, gwamnonin ba wannan ba shi yake gaban su ba. Dama kai gwamna kafin ka zo, au kana da ubangida ko kuma kana da kuɗinka, jari ne ka zuba, ka ba wa mutane su zaɓe ka, ka sayi alƙalan, ka sayi jami'an hukumar zaɓe, ka biya su, ka talakan da zaka ba zai zaɓe ka.
A Akwai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ke shirya da jami'an tsaro, har da abin da ake cewa
Ina zuwa. Ina zuwa. Mai zaman kanta, ina zuwa kafin na kai in na zo jami'an tsaro ko jami'an tsaro, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, iyatawa.
foreign observers masu dubawa na ƙasashen waje su zo su duba a yi zaɓe mai sahihanci, har a ɗora yanar gizo ka ce ana
Iyatawa. Iyatawa, ba wani jaza'i babba mai tada hankali da zai samu ɗan adam wanda ya wuce shi kansa yawa kansa ƙarya.
Kamar yaya?
Misali, yanzu inda nake zaune nan, sai na yi wa kaina ƙarya, na ce ni ɗin nan a yau na fi kowa arziki a duniya, nan ko abin da zan ci ban da shi.
Shi ne babban zalunci.
Babban zaluncin da zaka wa kanka. Duk wani a ƙasar nan wanda zai fito ya tsaya ya ce ma shi wai ai hukumar zaɓen nan tana nan, tana da wai independent ce, tana da cin gashin kanta, a'a, jami'in tsaro zai zo ya tsaya ya tsare ka tsakaninsa da Allah kamar yadda dokokin aikinsa ta bashi, wallahi ƙarya yake Ba nuna ɓangaranci, ba ƙabilanci, ba bambancin addini a cikin Najeriya.
Ba nuna ɓangaranci.
Ka rantse da duk abin da zai kashe ka, ko istighfari ka da kai, ba abin da zai same ka.
Bari da je wajen Alhaji Abubakar Lawal Magayaki. Magayaki, lokacin da shugaban Tinubu ya cire tallafin nan, ya yi adalci, ya ce saboda jihohi a lura, ya ba su biliyan 5 5, biliyan 2 kyauta, biliyan 3 kuma ba shi daga baya. Kai ka fito daga jihar Katsina, ka ga an rarraba wannan kuɗi a jihar Katsina ko dai ban ga gwamnatin jihar Katsina ya raba ba?
To, Ka san ita rayuwa, duk abin da za ka faɗa, kamar yadda
Alhaji Sharif.
Alhaji Sharif ya faɗa, babu wani abin da za ka zalunci kanka irin ka yi ma kanka ƙarya ko kuma ka yi ma wani ƙazafi ko ka yi min sharri.
Abinda ba shi bane.
Abin da ba shi ba. So wannan yana cikin in terms of abubuwan da ka zalunci kanka, because in nema Alhaji Sharif ƙarya ko ƙazafi, ni na zalunci kaina. Kamar yadda kamar matsayin ɗaya ne da kamar yadda ni nema kaina ƙarya, haka yake in ne mai ƙarya ko ne mai ƙazafi. Quite alright, mun san mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ya ba gwamnoni 5 billion, kamar yadda aka faɗa, 2 billion su tallafa wa mutane kyauta, 3 billion
Bashi ne na wucin gadi.
a Matsayin bashi na wucin gadi. To, jihar Katsina mun ga sun raba palliatives.
Palliative wani iri? Gwangwanin shinkafa koko dai buhun abin gani?
To, shi gwamnan jihar Katsina, mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Dikko Radda, mun gani ya shiga a Karakanda Stadium ta Katsina, an tara mutane, an rarraba musu
To, kusan lokaci da za mu je hutun rabin lokaci kuma mu buɗe layukan wayar mu domin masu kallo su wani shigo ta ba. Shirin Afirka Gari Ya Waye ne ke zo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Kafin shirya ci gaba, ku daga cewa buɗe layukan wayar mu kuma ku shigo ciki. Tuma da labar kamar dawa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa kan muhimman batutuwan da ke faruwa a nan gida Najeriya, tare da Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, ɗan kasuwa kuma mai shirya akan al'amari da kullum, da kuma Alhaji Sharif Salisu, shugaban manoma tsamiya da dabino na Najeriya. Yanzu ko kai tsaye ga kiraye kirayen kunan sun fara shigowa. Ga kira na farko za mu ɗauka. Hello? Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga yana ake kira? A ɗaga murya.
Ne Kantin Sauki daga jihar Katsina.
Abu Oga Dabai daga jihar Katsina, muna tare da kai.
To masha Allah, ina da baki barka da zuwa wannan gida, Allah kuma da su gida lafiya.
Amin da.
To na ji sharfin kafin da ke ta kan ni dai zan yi bayani akan masarautun da suke ake ta ganin suke cika da jijiyar wuya.
Ka ɗaga murya, ka ɗaga murya.
To ya kamata dai a ce ita gwamnatin jihar Sokoto ta ringa sara tana duban gatari. Shi wannan sarki musulmi dai shi sarki ne dai na kowa da kowa na kasa gabaki da kuma ce na Afirka ma gabaki ɗaya, tunda ana koyi da shi a cikin abin da shafi abin da shafi akan abin da shafi addinance. To ya kamata a ce dai ita gwamnatin ta ƙara mashi ƙarin gwiwa ne, ba za a ce wai a ce za ta rage mishi wani matsayi a kan shi wanda Allah ya To wato aka ce a rage mishi ƙarfi, to me kira ke nufi?
rage mai ƙarfin iko ba.
Menene amfani a ce a rage mishi ƙarfi? Ai wannan kamar ana so a ma musuluncin talauci ne wannan akai. Yau wato da haka mu wannan ce zai yaƙi da wannan abin, to mu tamfar ina yaƙi da ainihin su musulmai ne na Najeriya gabaki ɗaya.
Abu Oga. Ba gani kamar ana ganin sarakunan su ma sun shiga siyasa, ko shi ma sarkin musulmi akwai zargin ya shiga siyasa ne?
Ni har ya zuwa wani ai ban ji abin da sarkin musulmi ce ko a zaɓi wannan ko a zaɓi wannan. Shi da sarkin musulmi dai uba ne, ba ma a jihar Sokoto ba gabaki ɗaya, a Najeriya gabaki ɗaya. Mutumin da ke Sokoto, mutumin da ke Jigawa, da ke Borno, da ke ina ne, ina tsayawa ya ji magana abin da sarkin musulmi ya ce zai aiki da wannan abin. To ya kamata a ce shi gwamnan jihar Sokoto ma ya tsaya ma ya alfahari da wannan, a ce a da shi ake koyi, akwai sarkin da in ya faɗa abu mutumin ma da ke kudu ma zai iya Ba wai a zo a ce wai a zo ana so kuma shi wannan mutumin shi ake so a gwada abin nan ba.
duka Najeriya.
Kuma ko abin da ke ba mamaki, ga abin da gwamnati fara ce su maganar tsaron nan ita tana nema a ƙasar nan gabaki ɗaya.
Habu Oga, ba wannan satin aka yi, Habu Oga, cikin satin nan wa aka yi taro na samar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Katsina, har yanzu ba a samu tsaron ba a Katsina.
To ina tsaro yake? Wannan wanda yake ko a daren yau ɗin nan da muke tare da kai ɗin nan, misalin ƙarfe 1:30 an zo an sace uwar Rarara ɗin nan mai waƙa ɗin nan a TV ɗin nan.
Wani Rara? Rara mai waƙa siyasa?
An sace ta. Na'am.
Mahaifiyar Rara?
Mahaifiyar Rara an sace ta ɗin nan misalin ƙarfe 1:30 na dare an sace ta. To ina tsaro yake? Mu ma a nan cikin gaban mu nan, mu ma a nan din an zo an sace wani kallon yan majalisu guda biyu da ƙyar aka samu waɗanda suka fito. Kullum abin da ke fama da shi kenan. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su tsaya su miƙe akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, ba wai abin da ma da shafi talaka ba gabaki ɗaya. Saboda haka mu abin da muke so a kawo mana tsaro, a samu a je a yi noma, a samu a je a yi noma, kasa abinci ya yi nisa, kullum abubuwan suna ƙara tsananta sa tsada, ba wai irin wannan abubuwan da ke wannan ya tsokalo wannan ya zo wannan ya tsokalo wannan ba. Fatan ma nan Allah Ubangiji ba Allah ya kawo shugabanni a gare masu kirki wanda za su taimake mu su kawo mana tsaro, su kawo mana zaman lafiya, ba irin wannan ba. Ku tashi lafiya daga Habu Oga da Kantin Sauki da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga da bai ga wani kira. To kaji Alhaji Abu, a can jihar taku ta Katsina an sace mahaifiyar Rara mai waƙa. Salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ana magana da Suleiman Adebayo Mazan Guri.
To Suleiman Adebayo Mazan Durmi tana Abuja, muna tare da kai.
To manyan bakin ka ina masa fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Suna jin ka.
Kuma to jaridar da hankali na wannan jaridar take magana yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake jan kafa wurin gudanar da wannan karin mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Wannan al'amari da ake yi, shugabanninmu tsakani da Allah abin da suke yi ba daidai ba ne. Kasan nan, wanda ya san kasan nan halin da take ciki ya san halin da kasan nan take ciki, musamman na harkar tattalin arziki. Iyatawa, wallahi ina ga maka iyatawa, ma'aikata, ƙananan ma'aikata sun dawo almajirai. Mutum ne zai zo maka wurin aiki, mu da muke iya sana'a mu ta yau da kullum muna ganin yadda suke waɗu da shi, suna cin bashi a wajejen mu. Wani bi kaga ana ta karkai na su ma mukan kamar mun san ba su da shi ya.
Amma ba mu da zai tunda mu ma sauwa muke yi, haka muke kai ke mu ba yau gobe ba daɗi, haka ba daɗi. To amma a ce gwamnati a talakanta da yake cikin wannan hali har sai ta tsaya wani jan kafa, wannan zai nuna maka tsakani da Allah, tsakanin da Allah, shugabannin mu ba don mu suke mulkin nan ba.
Muna godiya ƙwarai Suleiman, saboda lokaci a ba wasu da muna godiya da
Gaskiya muna kira sai su ji tsoron Allah, su tausaya mu talakan ƙasar nan, mu a talaka na cikin halin ha'ulai.
To
Tashi lafiya jama'a dai ba magana.
To, ga wani kiran nan shi ma zo kan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya barka da safiya da kai da bayan baki, ina musu barka da zuwa.
To duka muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sunana Sulalas daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Sanusi Lalan daga birnin Gusau na jihar Zamfara, muna tare da kai.
Wato na ji manyan baki, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma mun fa'idantu da abubuwan da aka tattauna. Na farko, a kowane lokaci a halin da al'umma suke ciki, duka zance guda muke bayani a kan shi. Su waye shugabanninmu, kuma me suke yi, wace gudunmuwa kuma muke badawa? A kodayaushe ana magana ta matsalar tattalin kunci da ake ciki da kuma salon yaudara da gwamnati ita kuma take zuwa da shi na cewa za ta ba da tallafi ga talakawan ƙasa. Wannan duka ba laifin shugabannin nan bane ba. A koyaushe mu talakawan nan dai da ake mulki kuma muke zuwa mu yi zaɓe, muke kamfen, a zaɓo su, a ɗora su, mu ɗin nan matsalar mu kanmu take karewa. Dalili anan shine ba zai taɓa yiwuwa mutum ya fito takarar gwamna ba ko shugaban ƙasa. Misali yanzu ka ɗauki abin da ya faru a 2015, kowa a ƙasar nan ya ga irin da aka yi baje kolin kuɗaɗe a filin sayan delegate. Sai da aka wayi gari idan ma a lokacin za a ce a ko delegate mai kai, saboda irin kuɗin da aka yi fataka da su. Ko mun ga irin yadda aka bi layi na wata jam'iyya, gwamnoninta suka bi layi ana ciniki ja'in ja wurin raganin ƙaramin, haka aka yi aka gama. Kuma aka zo fagen zaɓe, aka je wurin zaɓe, aka yi amfani da kuɗaɗe, aka yi amfani da taliya, aka yi amfani da turaren roba, aka ba talakawa nan suka zo suka yi zaɓe. Kuma da suka yi zaɓen nan sun ga alfanun zaɓen nan, domin lambar farko da shugaban ƙasa ya fara tabbatar musu da cewa sun zaɓi abin da ya dace kuma ya ba da abin da ya kamata shine cewa ya cire tallafin man fetur. Daga nan da aka yi zaɓe, shugaban ƙasa ya ce an cire wannan tallafin man fetur. Faɗanin da talaka da mai kuɗi, wa ya ƙara kwana lahiya lau, wa ya ƙara zama cikin farin ciki na cewa ƙasa ta daidaito, an samu walwala, an samu canji? Kaga canji na tashin hankali.
Sanusi Lalan.
Na'am.
Shugaba Tinubu, in za a mai adalci, kaga dai an ce Najeriya bashi ya zo mata hawuya, kuma ya ɗauki biliyan 5-5 ya ba gwamnonin jihohi su raba.
Gaskiya.
Kaga ai ya ɗan yi wani abin da za a rage raɗaɗin talauci.
Eh, gaskiya yayi. Abin da yasa nace ma gaskiya yayi shine, ai idan bai ɗauki wannan kuɗin ba ya kawo da hankalin al'umma, sannan waɗanda aka ba kuɗin nan su ne matsalar Najeriya. Gwamnoni idan suka fara ƙofar baki za ta balle, amma da ya shafa musu baki da wannan kuɗaɗen, ka ƙara jin magana. Wannan abin da muke so al'umma su gane cewa muddin mutanen ƙwarai ba za su shigo siyasa ba a dama da su, za su ci gaba da komawa gefe su kyamaci siyasa, wannan ƙasa ba za ta yi ta cikin ƙangin da take ciki ba. Sannan mutanen nan na banza za su ci gaba da shugabantar mu, domin muddin muna son mu samu sauƙi, mu samu sawaba, sai mun samu 'yan kishin ƙasa masu tsoron Allah, waɗanda ba sa da bambanci, kuma suka ɗauki cewa sun zo su ba da gudunmuwarsu ga rayuwar da suke da ita a doron ƙasa.
Sanusi Lalan, Sanusi.
Na'am.
Ka fito daga Zamfara, na san kana kusa da Sokoto, kana jin raɗaɗin da ke tashi, ya abin yake? Dan mu karantawa muke a shafukan jaridu, mun ji ana cewa
Wato abin da ke faruwa a jihar Sokoto, ko in ce arewacin Najeriya yanzu shine, a kowace jiha idan gwamna, za a iya cewa yau sarki ya koma ƙarƙashin shugaban karamar hukuma, to an zuban ma sarakuna da kima, an zuban ma sarakuna da martaba, kuma ba sa da wata katabus wadda za su iya ba da gudunmuwa a matsayinsu na uwayen al'umma. Domin irin sarkin musulmi a wannan ƙasa ko a wannan nahiya ta Afirka, a ce gwamna wanda ya zo ya tafi, a ce yana iya ma sarkin musulmi Karan tsaye ko ya gaya mishi wasu maganganu waɗanda ba su kamata ba, ko kuma a fito da zagon ƙasa a nuna cewa za a ci mutuncin sarkin musulmi, wanda duka duniya muna alfahari da shi. Duk musulmin duniya yana alfahari da sarkin musulmi, domin ya san rawanin sarkin musulmi ba ƙaramin rawani ba ne irin na sauran dagatai ko kuma sarakuna. Duk wani mai rawani a ƙasar nan ko a nahiyar Afirka, idan ya zo fadar sarkin musulmi, yana duka ya yi gaisuwa irin ta ban girma ta nuna cewa ya zo inda shugabanni suke. Amma abun ban mamaki, saboda wannan ƙasar sake take, irin gwamnonin nan da muke zaɓowa anda Idan ka bi tarihin su, na'am.
Sanusi. Kana jin raɗe-raɗin kuya labarin ya zo muku nan da ke kuke gaba da Sokoto?
Ai mu ba za mu yi mamaki ba. Dalilin da yasa ba za mu yi mamaki ba, gwamnan wane ne shi? Gwamnan ina ya fito? Kafin ya zan gwamnan, wani gida ne gidansu? Sannan su waye suke daure masa gindi? Ai shi za ka tsaya, idan ka ga kare na shi da kalkami, ɗauka zai yi. Alhaji, wanda ya san darajar goro shi ke sai masa hoho. Mutanen nan da muke zaɓowa, yawancin su 'yan tasha ne, ba san darajar kowa ba, ba san mutuncin kansu da kansu ba ma. Za ka ga suna maganganu na banza na izza. Daga ɗaya Allah ba su aron mulki, za su iya cin mutuncin su ga dama. Kuma idan ba a taka wannan abu burki ba, ba mu san inda zai tsaya ba. Ya zama wajibi ga gwamnatin tarayya da talakawan ƙasa mu yi mu kyamaci wannan abu da ake ma sarakuna, domin san sarakuna al'umma ne, uwayen al'umma ne, kuma su ne suke ba da gudunmuwa, kuma su ne suka fi kusa da talakawa. Domin idan aka bari wannan 'yan siyasa suka ci gaba da karan tsaye a harkar masarautu, nan gaba za su fara naɗa kansu ko su naɗa iyansu, zai abin zai zama tenuwa bayan shekara 4 a sauke wannan a naɗa wannan.
Muna godiya ƙwarai, Sanusi, muna godiya ƙwarai.
To da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi na kusan jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
Ga wani kiran nan ya zo kan layi aka. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya tawa tare da manyan baki na muku barka da safiya.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar a Kwantagora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kwantagora, muna tare da kai.
To alhamdulillah, ya tawa gaskiya shi yasa ka san mu ake jin mu kamar kallon mu daban ko kuma mun cika tsauri ko kuma wani ma ya kira ya sharhi akan mu. To ne abin da ke bani mamaki, a ce akwai majalisar dattijawa ko kuma akwai masana tattalin arziki a ƙasa. To gaskiya yana ƙalubalanta su ne. Don ban yadda da masanin tattalin arzikin ƙasar Najeriya ba, ko shi wane ne.
A'a, Alhaji Abu.
Na'am.
Su masana tattalin arzikin Najeriya, ai bankin bada lamani na duniya IMF da World Bank suke ba su shawara ga yadda za a yi. Saboda ai su yanzu dai da ai kan san Najeriya an ciwo bashi da yawa, Alhaji Abu.
Na'am.
To ka ji dalili.
To ya kawo misali, wanda duk ya san Najeriya, ko da tun da mun zo daga baya da aka ba mu tarihi yadda Najeriya ta kafu har ta zama yadda take. Ta ina ne farkon asalin tattalin arzikin Najeriya yake? Ya aka yadda misali aka yadda farko aka ɗauki sama, kaga kamar yadda babban bako ya shari ya ce mu samu fetur gare mu ba alkhairi ba ne, masifa ne. Kaga ita ta zo, tunda idan da bai zama masifa ba, bai kamata a yadda abin da aka fara da shi baya ba. Abin da nake gaya maka haka, za a ce wai ana son tattalin arzikin ƙasa ya dawo a jihohin da aka afkan musu da masifa da gangan iyakawa gaba ɗayan su, misali babu jihar da ba ta iya ci da Najeriya. Wannan ci gaba ne aka samu in an ci da Najeriya, ko ci ba aka samu, amma aka ɗibi jiha.
Amma Alhaji Abu, ga man fetur da an ɗiba aka kai Amurka, sai dala, sai kuɗi, an sa a ta noman tuka tuka kai ya Ya kake da wannan tunani?
To yawa. To tun da maganar man fetur kake so, bari mu ɗauki maganar man fetur. Yanzu ya ta misali ya ce ya cire subsidy saboda ana cin bashi, ana biyan subsidy da ake rantowa. To ya ce ya cire, to me ya kawo ake ranto kuɗi? Da aka ranto, me aka yi da su? Ashe da 'yan ƙasa ake mawa rancen kuɗi bai da alfanu a gare mu. Sannan kuma ba mu ga inda aka sa kuɗin da aka ranto ba. A ya je raba da shi da ministocin shi da gwamnoni.
Alhaji Abu.
Saboda na'am.
A nan an kawo gwamnan jihar Neja biliyan 5, biliyan 2 an bashi, biliyan 3 kuma ya bunƙasa harkokin noma da ba a yi ba a jihar Neja.
Wallahi ya tawa an yi, saboda maganar noma, maganar aiki na gwamnan jihar Niger na noma an yi na rediyo, dama shi ake so a yi a gaya ma 'yan jarida a haska da aka zo da shi.
Alhaji Abu.
Ko jiya kenan ko shekarun an turo man hoton gwamna har da masu rashin fama gwamna na jihar Neja. Ka ce ba a yi.
Ana yi, shi na gaya maka, ai wannan ake yi, a tara mutane a ce ga abin da aka aiwatar, a tura muku hoto da wata gona a ce ga abin da aka yi. Kaga idan shi yake kan shi shine manomi, a na ya ba zai mutu ba, amma ba dai ku talaka ba. Wallahi na gaya maka, ni ba a bani ba, ban ga wanda aka ba kwarar taki ɗaya ba, ban ga wanda aka ba mota ɗaya ba a matsayin shi na manomi. Wallahi a jihar Neja kowane ne na ƙalubalance shi faɗa ma inda aka raba.
Ba a raba tallafin taki ba, biliyan 5 da aka ba da a rage raɗin talauci jihar Neja bai zo Kwantagora ba.
To ai mu ƙara mana talauci ba yayi, wallahi mu ƙara mana talauci. In dai an ba da ba zan maka musu ba, to an ba yan jam'iyya, amma ba yan jihar Niger ba. Saboda ni ba dan jam'iyyar APC ba ne, saboda haka ban ga wanda aka ba ba. To idan an samu waɗanda aka ba cikin yan jam'iyyar APC ba zan yi musu ba, amma dai ba yan jihar Niger ba.
Kuma man fetur dai matsala ne Najeriya.
To kaga duk ya ta man fetur inda bai zama matsala ba, ai da babban bako magana gari ya faɗi, da sai mu yi magana mu ce ba mu gamsu da abin da ya faɗa ba. To mun gamsu ya ta yanzu mu manoma ne, amma a halin da ake ciki yanzu ni misali zan baka, ina yin ce zan iya noma buhu 1000, amma ya bana ko kwara ɗaya ba zan noma ba. Duk sanda aka yi ruwa da kasa an kira barayi suna zagayen gonakinmu. To menene aka ce wani ce masa tattalin arziki? Wallahi ko wane ne na kalubalance shi bai san arziki ba.
To muna godiya
ƙwarai.
To muna godiya Alhaji Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora ta jihar Neja. Ga wani mai kira.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alaikum salam, ke magana kuma daga na ke kira?
Kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
Muhammad Sani daga Bulangu ta jihar Jigawa.
Eh, ya ta hana muku fata alkhairi da kai da manyan baki.
To muna tare da kai, me zaka ce cikin shirin?
To iya ta ai maganar noman zan yi nima. Idan an zo wannan raba kuɗin noman ana fitarwa ana faɗa a jarida, amma in an zo ai ba wai manoman ake biyo ba, su suke noma, su kawai tattara suke suna cusa aljihunsu. Idan aka cire kuɗin noman, in dai har manoman za a biyo tsakani da Allah, to insha Allah za a samu abin da ake buƙata.
Muhammad Sani.
Amma ba za a je manoman ba sai su sa kuɗin su rarraba ya su kawai su sa kuɗin aljihun su ce an cire Ko ba noman ake ba, su suke noma kuɗin.
Muhammad Sani. Muhammad Sani.
Na
Ni na gani ministan noma Abubakar Kyari da za a ƙaddamar da noman shinkafa da na alkama da ba da taki a jihar Jigawa aka je aka yi. Ka ce gwamnatin tarayya bata ba da ba.
Baka da mu da ba, ai ana yi, ba wai yi ne ba a yi ba, ana yi a zo a ƙaddamar, amma wajen ba da abin ba a bin waɗanda suka cancanta, ma'aikatan da suke aikin. Su suke raba kuɗin a gosu ya manya-manyan su suke sa kuɗin aljihun su can da yi. Shi yasa abun in an yi shi ma baya kaiwa ko ina, sai a bar mu da yunwa, amma za a ce an yi din amma ba yi aiki ba.
Yanzu gwamnatin jihar Jigawa ba a raba taki ba da damuna ta zo ne, ba a ba da tallafin taki ba.
To takin yana ina da aka raba? An raba taki na ba a cikin taki mana ya 50,000 yanzu talaka ya cire 50,000 ya sai taki, ko ya cire 50,000 ya cire ya sayi buhun masara da kuɗin, wani ne kuma sauƙi?
Ba za ka rabin buhun masara kenan, ai ta kai 90 aka ce haka.
To ka gani, saboda Allah shi ko takin ya yanzu ya daga je ka cire wannan kuɗin ba ka gama koshi ba, takin za ka saya ko kuma masara za ka saya?
To muna godiya ƙwarai Muhammad Sani Balangu, saboda wasu samu damar shigo.
Ya kyau, Allah muku fata alkhairi, Allah ta shi ku lafiya.
Muhammad Sani Balangu daga jihar Jigawa. Ga wani mai kiran nan shi ma ya shigo kan layi. Hello?
Hello?
Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ina kiran ka daga nan Kebbi State.
To sunan ka fa?
Sunana Bello Makera.
Bello Makera daga Kebbi, muna tare da kai.
Ina gajiya ya aiki, ina gaida manyan baki.
Me za ka ce a cikin shirin?
Dama gudunmuwa ta shine ina so in faɗa ma jama'a cewa wannan abin nan ƙasar sai dai mu roƙi Allah. Yanayin da muke ciki sai dai a roƙi Allah shi kawo sauƙi, saboda mutum bai iya maganin wannan matsala.
Kamar ya me ka lura da shi? In maganin tsaro ce ga yana ana kashe kuɗi kan tsaro, in bunƙasa abinci ne ga yana ana ta ware kuɗi, in tallafawa masu ƙaramin ƙarfi ne, ko jiya da daddare shugaba Tinubu ya amince a kowace jiha a zaɓi mutum 100,000 a basu tallafin 50,000 50,000. Menene kake ganin ya gagari kwandila?
Abin da gagari kundila gaskiya ita ce ta gagari kundila. Ka san lokacin da an ka ce uba bai amsa suna ne uba to a cikin gidansa, to in da ya fito waje ya barazana ƙarya yake yi. Abin da ake so ga uba ya zama uba, ya amshi uba ko bayan nan in an ka ce ina uba a ce wa ita.
To kana nufin shugabannin suna yaudara ne koko suna yin ja da baki?
Eh to, abin da kenan ina dai musu fata ta alheri da kuma roƙa musu Allah ya sa su canza ra'ayin na tunani. Saboda ni, saboda duk ɗan adam wanda Allah ya gaban ƙasa zai mutu, kuma kowa za a tambaye shi abin da aikata. To gaskiya shi ne nake musu kuka, saboda yau ka tara hakkin jama'a kai kaɗai da abokananka ko masoyanka ko yan uwanka, kai ƙyale wanda an ka ce shugaba na ƙwarai shi na wanda ke son kowa da kowa. Ina ganin shi musulunci cewa ya Allah ya baka shugabanci, to kowa naka na da mai hankali da mara hankali, da mai lafiya da mara lafiya, duk hakkin ka ne. Kuma dole ne kowa hakkin yana gare ka, tunda dukiyarsa ta aka baka, ba taka ta ba, ba taka bace ba. So saboda haka, tunda da jama'a ce, dole ne a samu ka samu shugabanni, abokan aiki da za su taya ka Da sako.
Bello Makera. Kai ka lura kamar shugabannin suke handama dukiyar su kaɗai koko?
A'a, ba shi nake magana ba ni. Ni ba shi a gabana ba. Ni dai ina son duk wanda Allah ya ba shugabanci ya zama yana kimantawa bisa tsakani da Allah.
To kai yanzu ya za ka auna kimantawa shugabannin Najeriya? Suna kwatanta adalci abin ne fa koko ya abin yake?
To gaskiya in har suna kimanta adalci, waɗanda suke taru ba da wani saƙon, tunda ba su iya zama ko ina ko yaushe, tunda bayi ne kamar kowa, ba su iya kai ko ina, sai dai in an ka saka shugaba ka sa wasu, wani kula min wuri kaza, wani kula min wuri kaza. To waɗannan da an ka ba a kula a wuri kaza, wani kula a wuri kaza, su ya kamata shi shugaba shi yi tsaye abin da ba kun kai, sannan ya koma naɗa wani shi je ya ida saƙo cewa abin da ba wani shi kawo ma jama'a sun kawo.
To muna godiya ƙwarai, Bello Makera.
To Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu, sa Najeriya ta zama abin ga abin alfahari gaba.
Ina ganin bari mu ƙara kiran wani kiran, sannan mu koma ga manyan baki don akwai sauran batutuwa da ya kamata mu ji daga baki. Alhaji Abubakar Lawal Magayaki, kafin wani kiran ya shigo, ka ce ka ga gwamnan jihar Katsina na raba palliative, ma'ana kenan biliyan 2 da shugaba Tinubu ko 5 da ya aika da ita an raba a jihar ta Katsina.
To wai ni abin da nake so in tambaye ka iyata.
Bari in ɗauki wannan kiran sai ka je ga amsa ka kai tsaye. Hello?
Na kwanan ku.
Lafiya lau, ake magana kuma daga ina ake kira?
Innocent ne daga Nasarawa Akwanga.
Innocent daga Nasarawa Akwanga, muna tare da kai, kwana biyu.
Mun gode.
To kwana biyu ban ji ka ba, Innocent, me za ka ce cikin shirin?
Gaskiya mu dai arewa dai zan mu ce wai dai mun yi riga mun yi kuskure.
Wani irin kuskure?
Kuskure wanda muka yi, ai shi mawakin nan wanda ya ma PDP wakan nan ya ce wai mu sa mutane nan su kwashe kayan su su tafi. Amma da shike aka rinje mu da kudade, shi shugaban mai ci yanzu ma ya ce ai kuɗin shi ne ma ya kawo shi. In baka manta ba, ranar wanda ya aina suka declare nashi wa ya ci zaɓe. Da mutane suka zo suna taya shi murna, ya ce wai shi ya sani ba a zaɓe shi ba. Amma a kuɗi shi ya kawo shi a cikin zaɓe.
Shi wa kenan? Wa kake magana, gwamnan Nasarawa ko shugaban kasa?
Shi shugaban kasa ya gaya ma jama'a da cewa ya sani an zo ne kawai, amma ba zaɓe shi aka yi ba. To ka gani ya nuna tabbas kenan ai kuɗaɗe wanda ya ba ma manyan mu na, especially shi gwamna na Jigawa. Shi yasa ka gani ya reward nasu da position waɗanda suka yi mishi aiki. An mun san su.
Wa'anda ya ba ministan tsaro kenan.
Mu mun san su, kuɗaɗe wanda aka ba su da shi Ganduje da shi gwamna na Jigawa da dai sauransu. Su da suka murna zaɓe suka ba ma wannan mutum wanda har yau nan mu abinci na ci yanzu nan ya kasa mana. Gaskiya jam'iyya ta APC, ina faɗa wannan kullum, su fita su roke jama'a. Su roke jama'a da cewa sun yi failing kuma sun yi ma mutane laifi. An ka duba kwanakin baya 2015, ai ba haka ne mutane suke wahala ba. Kowa yake lallabo da dan ƙaramin albashi wanda ake bashi ya ci abinci da iyalinsa. Amma yanzu wallahi ina gaya maka, ko an kara albashi na zuwa 200,000, kaya za su kara kuɗi kuma ba za a samu mafita ba. Saboda
Mutane jam'iyyar nan ba su san yadda za su gudanar da mulki ba. Komai kawai sun karɓa mulki, sun dagula Najeriya gaba ɗaya. Muna ciki wani yanayi ne yanzu.
Ita APC.
Gaskiya na gaya maka. Da palliative wanda suna raba, wallahi na ce maka angon da nake ba mu gan komai ba, saboda su zaɓe yawane su, su zaɓe dangin su, su zaɓe yan face su.
Innocent.
A ji a tara a basu.
Innocent.
Eh?
Tambaya ɗaya zan ba, me yasa ka ce 'yan arewa sun yi kuskure?
To ai su ne suka kawo zaɓe. Ka duba zaɓen da suka kawo, sun ma mata nemo mana. Ai an haɗa zaɓen su da gefe South South da kuma South West ɗin, su Yarbawa da kuma Sasa da Igbo gaba da zaɓen su ai bai taka kara ya kare ba. Arewa suka kawo mushi zaɓe kashi 60 ko kuma 70 ma zan fata.
To.
So shi yasa ya samu. Kaga mu ne mun doka hannu muka yanka sai mu. Yanzu sai mun ba yi wasa ba, bari in gaya maka, sai kudu ka
Innocent, muna godiya ƙwarai, layin ka ya riga ya fara
su riƙa mana. So mu gyara, mu gyara, 2027 yana zuwa. A yi gyara.
To muna
A yi gyara domin mu fita a cikin wannan wahala.
Muna godiya ƙwarai, Innocent daga Akwanga ta jihar Nasarawa. To kuma ina ganin kira da zamu ɗauka na ƙarshen kenan, mu kuma ga manyan baki.
Innocent yana so mu zaɓi PDP.
Kuma ga yaƙi kake cewa?
Yawa, na ce to ana ta magana palliatives. Quite alright. Na ga mai girma gwamnan jihar Katsina lokacin da ake ta wannan didima ta magana wannan kuɗi, an ɗan tattara mutane a Karakanda, an rarraba musu abinci. To amma abin da nake so in yi sharhi a kai ko in yi magana a kai, ana magana kamar misali kamar jihar Katsina da kake magana, ana magana sama da mutum miliyan 5 ko miliyan 6 a jiha.
Ko bakwai ma yanzu.
Ko bakwai. Amma ana magana mutum nawa ne daga ita tsurar jihar Katsina da ƙananan hukumomi da suka haɗu 34 a jihar Katsina, mutum nawa ne ya samu wannan tallafin? Iyatawa mutum nawa ne mutanen arewacin Najeriya?
An mai da mutane mabarata.
An mai da mutane mabarata. Bari in ga maka wani abu. Billahi la ilaha illa Zaka ji, na rantse da Allah muna cikin masifa da tashin hankali, mu especially mu jihohin arewa mun koma mabarata.
Wanda ke noma abinci shi ake ba kofin.
Duk inda ka tsaya yanzu, ba Abuja ba, ba Kaduna ba, ba Kano ba, ba Katsina ba, ba Jigawa ba, ba Zamfara ba, ba Sokoto ba, ba Kebbi ba, duk waɗannan jihohin da nake gaya maka, duk inda ka je ka tsaya da mota, minti 2 ya yawa za ka ga yara ƙanana sun zagaye ka, mata da 'ya'ya sun zagaye ka, wanda baka tsammani ya zo yana neman ka bashi sadaka zama mabaraci. Mutane na kwana da yunwa. Iyata zan baka misali. Na je jihar Katsina shekaran yau, kwana na 2 da na dawo tun da na je sallah. Ina zanne a gidana, ina je akwai mutane wanda muke zuwa a ɗan yi zumunci a gaisa. Akwai wani mutum wanda ya zo muka gaisa, muka ɗan hidima haka aka yi sauransu. Tashi da bakin shi da nawa yake gaya mana, ya ce ya rantse da Allah jiya da daddare kuka ya kwanta bacci saboda 'ya'yan shi kuka suke, sai dai ruwa ya suka sha suka kwanta.
To ruwa na zama cikin ciki?
Ya zaye?
Ruwa na zama cikin ciki?
Ya zaye? Ka gaya mani ta ina mutanen nan suke ƙoƙarin cewa wai za a yi maganin ta'addanci a Najeriya?
Wanda ke noma abinci ya dawo yana
Wanda ke noma abinci ya zo mabaraci, ɗan kasuwa ya talauce. Akwai wani uncle ɗina da yake gaya min, ya ce ya je shagon da yake zuwa yana saye ya ce fane da sauransu. Wannan sallah nake gaya maka da muka je, yake gaya min, ya ce mani wallahi Magayaki da naje sai da ne kwalla da naje shagon mutumin. Ya ce ba komai, komai ya ƙare. Duk ɗan kasuwar da ka sani a Najeriya, a arewacin Najeriya, wanda ke da jarin miliyan 5 zuwa miliyan 10, yanzu da wahala ka same shi da jarin naira miliyan 1. Ina za mu je ƙasar nan? Ina za mu je? Waɗannan mutanen mi suke nihi a ƙasar nan? Sai a zo a yi taimamu ƙarya.
Magayaki, bari in je wajen Alhaji Sharif Salisu. Maganar mafi ƙarancin albashin nan, An gwada cewa wasu jihohin in aka ce za a amince abin da ya wuce 62,000 a mafi ƙarancin albashi, to dole wasu gwamnonin wasu jihohin ba su da ƙarfin iko lalita sai sun ciwo bashi. A rashin me shi yasa aka dan dakata, shugaba Tinubu ya ce a bashi dama ya ƙara consultation. Na san kai baturin ne, ka san abin da ake ne da consultation, a bincike masana da ƙwararru a jiwa ne ya za a yi. Amma kayan kasuwar tambayar, bari mu ci ga wannan ƙoƙarin shigowa, mu ji mu ci cikin shirin. Hello, ke magana kuma daga ina ake kira? Lafiya?
Musa ne daga Jos.
Musa daga Jos, muna tare da kai.
Yawa, ya gari, ya aiki?
Lafiya lau. Musa, me zaka ce a cikin shirin?
Abin da zan ci a cikin shiri kawai ne, Allah shi ne mana Mahmudu Yakubu, don shi ne ya ba wannan shegen mulki. Kawai abin da zan ce kenan.
Shugaba Shugaba
Shi ne Mahmudu Yakubu. Bola Ahmed Tinubu. Kawai abin da zan ce maka kenan. Allah ya maka albarka da kawo wannan shi.
Musa, hello Musa.
Yes, ina jin ka.
Shugaban hukumar zaɓe aka tattara ta yanar gizo da kuma wanda aka dangwala aka tattara, ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya ci zaɓe. Ya kake ganin shi ke da laifi, shi Mahmud Yakubu?
Shi ne da laifi tun da me yasa abin na riba bai yi aiki ba, kuma na president kawai ne bai yi aiki ba? Da Allah mutum, me yasa ba shi ba? A ranar zaɓe nan da daddare nan ya hau private jet, ya je gurin a gidan Bola Ahmed Tinubu ya karɓa kuɗi. Duk mutum da za a yi blame din a Najeriya yanzu Mahmudu Yakubu ne.
Amma ba a gani
Ya faɗa wanda ya ci, ya faɗa wanda ya ci zaɓe a ƙarfe na dare.
Sai? Amma ba a gani matsalar network ce aka samu, shi yasa ta yanar gizon bai aiki ba, sai aka tattara na tuka-tuka din, Musa?
Ba ka gada abin da nake nufi ba. Shi an ce za a nuna mana shi a BVAS, a BVAS zai aiki, kuma na yasa na president ne kawai ne bai yi aiki ba? Na senator ya aiki, na House of Rep ya aiki, amma na president bai yi aiki ba. Me yasa in ba Mahmudu Yakubu ne ya ja mana wannan masifan da muke ciki? Ga na duk yara na ba sa zuwa makaranta yanzu. Yunwa kama tun jiya bai ci abinci ba, tun da wani zai ci, kuma ga yara na bai su ci ba, ya zai ci?
To ba ana noma wa Filato? Kai ka hito daga jihar Filato, ƙasar noma, inda komi ga yana ana noma wuri.
Wallahi tallahi abokina, ba ma noma kamar da, saboda Fulani ya hana mu noma. Shekaran jiya ma kashe wani abokina saboda ya ci gona. Ya za yi zan je noma?
To shi mi gwamna ke yi a jihar wajen magance tsaro?
To, iya ƙoƙari da dare, iya ƙoƙari, amma kuma ƙoƙari nasa bai yi ba, tun da duk inda za a bar Fulani a gona mu, gaskiya kowa ko Fulani ba zai maka wani abu ka ji tsoro zuwa gona. Ka gane ko? To saboda haka Allah ya maka albarka mu da ke, amma kuma gaskiya ina son sanar da duniya kowa da kowa a Najeriya, Mahmudu Yakubu ne Allah zai tsine mana shi.
To
Zai tsine mana shi, wallahi tallahi yaransa zai tsine wa yaransa.
To amma me yasa ku
Wallahi tunda shi ya ja mana wannan masifa.
Musa, me yasa ba ku kai kara kotu ba? Ba ku yarda da zaɓen da aka yi ba? Inda ba ku yarda da halaccin da sai ku kai kara kotu.
To ba ka gina abin da wannan mutum ya yi ba? Ba ka gina abin da ya yi ba?
Wane ne?
Shi chief judge din na waye ne? Ba na Tinubu ba?
Eh.
A Najeriya yanzu, mulki a Najeriya yanzu ba na Yoruba ba ne? Ba na Yoruba ba ne?
Mulkin a'a, na Najeriya A'a, ba Yarbawa, na Najeriya ne.
Na Yoruba. Yoruba ne. Chief judge na Yoruba ne.
Musa, Musa, na ce ba na Yarbawa ba, na Najeriya baki ɗaya.
Wallahi tallahi Yoruba ne. Duk mulki gashi na koma da Central Bank a Yoruba. Duk mulkin da aka yi a Najeriya yanzu wallahi na Yoruba ne. Wallahi wallahi ka duba duk mulki duk heading ne waye a ciki? Central Bank Yoruba ne. Minister this soldier Yoruba ne. Ministry of Justice Yoruba ne. Komai a Najeriya yanzu Yoruba ne.
To muna godiya ƙwarai Musa daga Jos da wannan ra'ayi naka.
To Allah ya maka albarka.
To amin, sai an jima, muna godiya.
Sanu sanu.
To ga wani kiran nan, bari mu ga Alaishar mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello. Wa alaika salam, ake magana kuma daga na ake kira?
Yawa, Iyatawa Habu Oga ne sake dawowa.
Habu Oga da bai sakan 30 na baka kawai kai magana, za mu yanke.
Yawa, abinda na ji babban bako.
Ka ɗaga murya, ba a jin ka, ka ɗaga murya.
Babban bako ne na ji akan inda ke magana ke cewa ya shiga cikin birnin Katsina, yake.
Wannan gaskiya ne. Ai wannan ba ma cikin birnin Katsina ba, duk arewacin Najeriya yanzu haka ta koma gabaki ɗaya. Duk wanda yake da jali gabaki ɗaya cinye jalin gabaki ɗaya.
To mun ji ka.
Ina tabbatar maka ya cinye jalin gabaki ɗaya.
To mun ji.
Arewacin Najeriya kullum tana ƙara lalacewa ne.
Mun ji ka, ka kashe wayar ka, ka kashe wayar ka, Habu Gariba, mun ji sakonka. Ga wani na ta ƙoƙarin kira, bari mu ji shi ma wata gudunmuwa zai ba da. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Ke magana kuma daga ina ake kira?
Ana magana Alhaji Bunu daga Maiduguri.
Alhaji wa?
Alhaji Bunu daga Maiduguri.
Alhaji Bunu daga Maidugurin jihar Borno, muna tare da kai.
Masha rana baki fatan alheri.
To me za ka ce a cikin shirin?
A shi da abin da zan ce ni, wani ma ya ce wai zai baka tallafi, zai baka wane ne, kariya miliyan za a yi magana, miliyan za a yi, ko ƙwaya ɗaya ba zai fita ba, duk kariya ne. Saboda haka kar mutane su sa ran su wai wani za ta yi musu wani abu, su ta addu'a. Allah zai kawo musu mafita.
Alhaji Bunu.
Na'am.
Muna gani a social media yadda gwamnan jihar Borno shi Zulum yake raba buhunan shinkafa da man, kuɗaɗe ne a turaman zannuwa ne ga dukkanin waɗanda ke gudun hijira. Ka ce gwamnati ba ta gomi?
Eh, ni ma ina gani kamar yadda kake da kan gaskiya haka ne.
Amma ba haka abin yake ba.
A to ni na zan sai tunda ni ban ga wani ya ce ya samu ba ko kuma an bashi ba, kuma na ji ne aka yadda kake gani kuma haka ne, kuma a cikin Maiduguri nake, kuma kusa mara gaman house nake, kuma shi mutumin da za a ba a mutum miliyan 3 ko 5, 6, an ya raba mutum 50 ko 100 wani abu, shi za ka sa kan misali, ai ba raba ake buƙata ba, ba wani ka kuɗi ka banci nake buƙata, ka bani zaman lafiya in je in nema da kaina.
Amma ku yanzu da inda mataimakin shugaban kasa ya tuba, ko ga canji ba a wannan jam'iyya ta APC da wannan mulki da ake?
Ka rafa dama haka ne.
Saboda me kace haka?
Ah, to me muka gani? To me ya to shi me ma zai ce tukun? Ai ba da mun an ce bai je ne ba zai. A shi yana da nashi ne?
Amma kuma ai ya kawo jajirtaccen gwamna wanda ake ganin kaman ba a taɓa irin shi ba a Najeriya.
Shi wanda zai kawo da Allah ne yake kawo shi, ai ba wani ba ne. Allah shi yake kawo mutum.
Amma dai kai ba ka gamsu da salon mulkin wani
Allah yake ba.
Alhaji Bunu.
Na ina
Ba ka gamsu da salon wannan mulki na jam'iyyar APC ba?
A ni maganan gamsuwa, abin da zan gamsu da shi na gani yau zan yi je ni noma, zan je ni aikin saniya ne, ni ba fataki ne, zan je ni noma, in je kasuwa, in je sai saniya, in zo ba da wani haufi.
To yanzu ba
Shi wannan ba gwamna zan zarga ba, ai wannan soja da police wane ne babu a hannun gwamna. Gwamna ya abin da zai dai ya taimaka ya ba da abin da ya bayar sai aka yi ba, ko ba baran ba shi ake buƙata ba, a samu tsaron ne mutane su yi aiki.
To yanzu Maidugurin ba a noman shinkafa ko ba a kasuwanci?
To a ina abin da kilomita 2 ba kai zaka fita ba, yanzu kwanan nan mutum nawa ma kai kin na fita kina ba mutum shi da ya dawo.
To muna godiya ƙwarai.
Yawa, saboda haka mun ta addu'a tana musamman talakan arewa.
Muna godiya Alhaji Bunu. Alhaji Sharif, ba za mu daga kira ba sai ka ba da bayani. Me yasa aka ce wata jihohi aka amince daga 62,000 da aka ce amince da ita, sun ce in ya wuce haka nan wasu jihohin sai an ciwo bashi a rinka biyan albashi?
Kafin na amsa wannan tambaya zan fara, wai Babarbare ne ya koma sana'ar shanu. Eh, me ya haɗa barbare da sana'ar shanu? Ai sana'a ce ta Fulani, sana'a mu ce ya sai ya kwata. Alhaji Bunu Babarbare mai sana'a.
Alhaji Bunu kenan.
Alhaji Bunu kenan. To magana da ake yi, kana maganar 60,000 ko 62,000. A zahiri wannan duka dai romon baka ne. Mu koma ma wanda ake kai jihohin arewa, nawa ne suke biyan 30,000 ma'aikatansu? A 30,000 inda gwamnatin tarayya ta ansa tun wancan lokacin zuwa yanzu, a gwamnoni na jihohi nawa ne suke biyan wannan?
Kamar da jihar Zamfara da jihar Borno ma duk ba su biyan.
A cikin jihohin arewa 19, kai a cikin jihohin Najeriya 36, musamman ma jihohinmu na arewa, dama mu ne koma baya, mu ne mun fi dogara da allocation inda gwamnati take ba wa jihohinmu a wata sama da yadda muka dogara da Ubangiji. Gwamnoninmu suna dogaro da wannan kuɗin sama da yadda suke dogaro da Ubangijin da ya halicce su. In ba a ba su wannan kuɗin ba, kuma in an ba su wannan kuɗin, duk abin da aka ba su, akwai jihohin da baya wuce biliyon 5, 6 ake ba su a wata. Kashi 1/3 na wannan ya tafi a biyan bashin da gwamnonin da suka gada suka ci. Kashi 1.5 bisa uku ya tafi a biyan albashin ma'aikata da fansho. Abin da ya rage shine za ka ga yanzu ba wani kwamishina a arewa, jihohi 19, Kano, Kaduna, Da muke gani su ne manyan jihohi da suke da tattalin arziki, ka fahimta, da kwamishina da yake zaune akan kujera zai baka kwangila na naira 500,000, babu shi. Na 500,000 babu shi. Ɗaya kenan. Sa'an nan ina zuwa, ranka da yatawa. Abin da muke so mu tsaya mu duba a kullum, da fa ka ba mutum kifi, gara ka koya masa kamun kifi. Wai an ce an ɗauki Gara a baka irin shinkafan ka je ka noma.
kofin shinkafa.
An kayi magana ɗazu, wani Habu Dabai yana magana, shi ma ɗan uwana nan Alhaji Habu yana magana kan cewa an yi taro, kai ma kanka ka faɗa an yi taro na harkar tsaro a Katsina, wa'inda gwamnonin arewaci, arewa maso yamma gaba ɗaya da tsoffin shugabanni da ma'aikatan United Nations da wani duk an haɗu. To yau ka rubuta date, ai jiya ne ko shekaran jiya aka gama wannan taron. In ba fata muke ba, muna fatan alheri da arziki da zaman lafiya, amma in za a shekara ɗaya nan gaba, sakamako abin da ake kira communique na wannan taron ba za ka ji shi ba, abin da aka amince ba za a iya aiwatar da shi ba, ko ba haka ba? Matsalar tsaron nan
Sai a zanna a taron amma ba a samu.
Duk abin da aka zo a nan za a yi shi, a sha shayi, kowa ya kama hanya, wanda za a bashi ETA ɗinsa, an ɗauki hotuna, an nuna muku ku 'yan jarida, ku 'yan jarida kun tallata su, ko ba haka ba?
An ɗauki hotuna
Talaka ya ce ai an je an yi shi kenan, magana kenan. Wani irin taro ne ba a yi bakan maganar tsaro a wannan ƙasa?
Alhaji Abubakar.
Abun takaici, dan Allah dan ba ni ko da 30 seconds ne, in ya so ya zamanto contribution ɗina na ƙarshe. Abun da nake so mu tsaya mu duba, idan ana taɓa rawo a yi ta mabi sawu. Idan muna kuka da gwamnati, mu ma talaka mu dubi kanmu, attajiranmu, 'yan kasuwanmu mu dube su, shugabanninmu au na addini ko na al'umma ko na gargajiya, mu waiwaya mu ga me suke yi. Ranar da Tinubu ya ce, shugaba Tinubu ya ce ya janye tallafi, ƙasa da awa ɗaya duk abin da ka sani a Najeriya ya tashi daga mai.
Eh, ai sun kare kansu.
Ba wai kare kai bane, kare kai kowa zai kare kansa mana, ai sai dai gaban Ubangiji ne, tunda gaɓoɓin jikinka ne za su kare, kuma shi Allah ya alamu ma tu'linun wa ya alamu ma tusirrun, ko ba haka ba? Kare kai, ka sayi abu da arha, don an ce an samu sauyi na yanayi, a take ka ƙara. Yau kuma inda a ce gwamnati ta zabge wannan abun nan din ne, wannan farashin ne, sai ka ce ai wanda ka saya da tsada bai kare ba. To shi kansa talaka, shi kansa dan kasuwa azzalumi ne, burinsa ya zalunci talaka. Shi kansa gwamnati mai mulki burin azzalumai ne, burin su su zalunci talaka. Kai shi kansa talakan burinsa ya zalunci talaka dan uwansu, dan uwan shi. Dan haka idan ba mu tsaya mun duba wannan ba, yau musamman jihohinmu da muke ikirarin musulmai, daga Sokoton, Zamfaran, Jigawa, Kano, Barma, Borno da Adamawa da Gombe da Taraba, mu ce shinkafa ne da wake. Wa'annan jihohi da suka tsina da muke da ganin cewa majority muna da shugabanni adilai musulmai da muke ikirari, wace jiha ce ta fito da hukuma a hukumance wacce ake kira ta zakka da waƙafi, wacce take tilasta waƙafi?
Alhaji Sharif, da kuma batutuwa da dama da za mu tattauna wanda suke kan teburi. Alhaji Abubakar Magayaki, kana jin raɗe-raɗin abin da ke faruwa a Sokoto game da gwamnatin jihar Sokoto da fadar mai alfarma sarkin musulmi. Ya labarin ya zo maka, kuma wace matsaya kake da ita?
To, ni a matsayin da nake da ita akan wannan turka-turka da ake ta fama da ita ta maganar masarautu da gwamnatocin jihohi. Farko dai abin da nake so in yi magana a kai, ni ina ganin a wannan yanayi da hali da jihohin arewa suke ciki, ni ban ɗauka gwamnoni za su ɗauki hankulansu su maida su ga maganar sarakuna ba.
Ko ramuwar gayya tsakanin
ko ramuwar gayya ko wani abu. Wallahi ni na ɗauka mutanen nan, gwamnonin arewa, za su dawo su fuskanci matsalolin da jihohinsu suke fama da su, abin da ya shahi talauci, abin da ya shahi rashin tsaro, abin da irin waɗannan matsalolin da suka addabi jihohi. Na ɗauka su za su manta duk wani abubuwa da suka faru, ka fahimta, ko in ma akwai wani rashin jituwa a tsakani kila ko kamin a zo mulkin ko wani abu, tunda dai Allah ya baka mulkin nan, kai ne ka zama shugaban kowa. To na ɗauka za a zo su haɗa hannu, su haɗa kai da su da sarakuna.
To ko dai kana ganin shugabannin kamar da ake ni ko ba su san halin da talaka ke ciki ba?
Su suka yi kowa suna halin da talakawa suke ciki.
Saboda mi ka san mutum in ya shiga cikin fadar gwamnatin nan, lagwadata da daɗin ana ganin kamar tewa don an kange mutum bai sanin halin da
Shi yana aikin mai iyatawa, yana shugaba, har yadda a kange shi a matsayin shi na shugaba wanda zai shugabanci al'umma wanda Allah ya dora mashi wannan nauyin a bisa kan shi.
To in harkar lafiya In harkar lafiya ce, ga kwamishinan lafiya. In ilimi ne, daga kwamishinan ba a ganin cewa kamar ba mamaki ko ba a gaya mai
Yanzu kai in kana iyatawa, yanzu kai tsaya ka ji Yanzu kai ka ɗauka yanzu kai kana gwamnan jihar Sokoto misali, tunda da Sokoto ka bada misali, sai ka bani kwamishina na ma'aikatan lafiya. Shikenan ka koma gidan gwamnati ka kwanta a matsayinka na gwamna wanda Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama, sai abin da na zo na gaya maka. Kai da kanka kai kayi ma mulkin ka adalci?
To in ina da wakili kamar ka wanda na san.
Ai wakilci, Alhaji, ai labari ne. Da ake wakilci, amma ba yanzu ba. Ai abin da na ɗauka ni yanzu, yau a ce misali ina gwamnan jihata, in baka kwamishina na lafiya, ai maganar banza ce in ce wai ni in koma in kwanta gidan gwamnati sai abin da ka kawo mani. Ai dole zan ringa bi kwam da kwam, ina zuwa ina gano ma idona, ina mai bi in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya dora mani na wakilta ka, wannan nauyin in tabbatar da an sauke.
Zai kana nan gwamnan Sokoto bai kamata a ce lamarin fada mai alfarma sarkin musulmi ita ce damuwar shi ba?
Ba shine issue ɗin da ya kamata ya sa a gaban shi ba. Na farko ke. Na biyu, su ma sarakuna ina kira gare su, ina kira ga sarakunanmu cewa dan Allah dan Annabi, a matsayinsu na iyaye, iyaye su bar shiga cikin harkar da ta shahi siyasa. Allah ya ji mai martaba Sarkin Katsina,
Kabir Usman.
Alhaji Kabir Usman.
Usman.
Kila kwanan nan kaga wani clip ɗin shi da ya ta yawo, wanda tun a 1980 wani abu, kusan before 90s ne, ya yi wannan magana cewa mu sarakuna idan muna son kimar mu da darajar mu ta yi
Ta tsaya.
Ta tsaya, kuma a ɗauke mu da daraja da kima, kada wani wanda bai isa ba ya shigo keta haddinmu, to mu tsaya a matsayinmu na iyaye. Babu ruwanmu da Hudar siyasa, babu ruwanmu da ɗaukar wani side na siyasa.
hudar siyasa.
Duk wanda ya zo wurinmu neman tubarraki da addu'a, mu yi mashi a matsayin iyaye, mu ɗauka kowa ɗaya ne. To ina ganin inda sarakunanmu za su tsaya a wannan matsayin, su ɗauki wannan shawara da mai marigayi mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Kabir Usman ya bayar, wallahi da sun zanna lafiya. Saboda ni a hangena da tunanina, ina ganin cewa kamar babu wani abu wanda ke kawo irin wannan turka-turkai na wannan gwamna ya zo su fara takon saƙa tsakanin shi da sarki, illa magana ce ta siyasa.
sarki, Kila
Kila babu da tabbas, tunda ba su hito suka gaya mu ga dalili ba, amma kila lokacin da wannan yake nema Kila da
Tambuwal.
Ko ba a kira ba.
Kila ba shi yake so ba, kila ga wanda yake so, kuma Allah ya bashi shi, kuma yanzu yake gani ya kamata ya zo ya gyara mai zama, ya ɗauki wasu ramo gayaye a kai, wanda ina ganin ba abin da ya kamace mu ba kenan.
ya gyara mai zama. Alai Sharu, cikin minti 1 ko 2, kana sane da abin da ke faruwa Kano. Mun samu labarin cewa a fadar Nasarawa ma an daga tuta irin ta sarki. A kundin a dokokin majalisa ko dokokin gwamnatin jihar Kano, sarki ɗaya ne muka sani, shine Sanusi Lamido Sanusi. Amma kuma ga Aminu Ado Bayero a fadar Nasarawa an ce a daga tuta. Kana sane da wannan rikici, me zaka ce game da wannan?
To, kamar dai abin da Alhaji Habu ya faɗa ne a nan. Gaskiya farko za mu tsaya mu duba, duk da dai ka ce minti 1. Menene musabbabin wannan abu? Shine katsalanda. In aka ce kai sarki ne, ina da sarautar gargajiya har biyu a kaina, ɗaya Adamawa, ɗaya a Gombe. Ka fahimta? Yau in aka ce kai sarki ne, to uban ƙasa haka ake kiranka. Kowa naka ne.
Kowa ɗanka ne.
Kowa ɗanka ne. Ko ba haka ba? Ba ruwanka da wannan jam'iyya. Duk wanda ya zo neman taimako a wajenka, taka bata wuce addu'a da fatan alheri ba, ko ka koka masa akan abun da yake faruwa. To sai ya zamanto baka isa kai haka, kai kanka sarkin baka isa ka tsaya akan wannan ba, saboda wanda kana tsoron wanda yake mulki, in baka fito ka ce a goyi bayansa ba, sai ya ja layi, ai baka tare da shi. Ɗaya kenan.
Ko Kishin kishin ya ji an ce.
Ko Ai dama ba mugun sarki sai mugun bafade. Amma gatsar sarautar Kano da ka fara, lokacin da shi Abdullahi Umar Ganduje yake gwamna, aka yi rigiman na ta 2019, Aka samu inconclusive, aka samu wane ne. Daga lokacin da hukumar zaɓe ta yi declaring cewa Ganduje ne ya ci, ai mun ga mukarrabansa suna hawa cikin fadar gwamnati suna sauke hoton Sarki Sunusi, suna keta shi. Daga wannan lokacin ai ba Ganduje ne ya hau ba. Kuma ko zamanin Manzon Allah, idan Annabi ya ga sahabbansa suna abu, sahabbai suna abu, in Manzon Allah bai ce wannan abu ba ke ku bari ba, ba sa sai su ɗauka daidai ne, ko ba haka ba? Maganar da ake a Kano, maganar Sarki Sunusi, Sarki Aminu Ado Bayero, abin da faye Sarki Sunusi sai Aminu Ado Bayero, gindin su ɗaya. Akwai auratayya, akwai yan uwantaka na jini a tsakanin su, amma 'yan siyasa sun zo za su shiga tsakani su raba kawunan mutane. Kuma wannan suna yin sa da gangan don me? Don a kau da hankalin talaka daga kan abin da ya kamata ya mai da hankalinsa a kai, a koma a kawo wani artificial problem. Gwamnati ai bata da hurumi saboda constitution bata da hurumi. Constitution, ina zuwa, ranka dare, constitution na jiha.
Kotun koli ta kotun babban kotun koli ta gwamnatin tarayya da ke Kano ta Eh, ta saurara.
Da ke Kano. Da ke ai tana cikin jurisdiction din Kano ne. Ai ba wai an ɗauki case ɗin an kawo, akwai ba wai Federal High Court na Abuja aka ɗauko aka kawo ba.
To kusan Alhaji Sharif, sai wani lokaci.
To shi kenan, ba damuwa,
A madadin shi Alhaji Abubakar Lawal Dan Magayaki, sai kuma Alhaji Sharif Salisu, shugaban manoma tsamiya da dabino na Najeriya, ni Yahaya Hassan ya tana gabatar da wannan shiri ke cewa a yi Juma'a lafiya.
Masha Allah.